Sanda Allah ya kawo maka azaba, to in kai yi hankuri fa, Allah zai kawo maka ni'ima hallunkin hallunkin balinkin ɗin ni'imar nan sanadiyar azabar nan. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Kaga malaman nawa suka ce saboda haka kenan, tunda usul ɗin nan inna ma'al usri yusra an kace ita usul ɗin nan tana da ma'arifa, waccan ma tana da ma'arifa. To inna ma'al usri yusra kuma haƙiƙa tare da tsanani akwai sauƙi tare da shi. Ashe sauƙi linki biyu za a yi maka ga kowane tsanani guda. Ashe duk azaba guda da ka shiga cikin ta, Allah zai maka rahama ko ni'ima linkin azaban nan da ya baka. Fakiltahu ma ya ce to dukkanin su guda biyu, da ni'iman nan da azaban nan, to khairun li sahibi luhuyatin, duk kowace daga cikin su alheri ce, amma ga ma'abucin hankali. Shi mai hankali zai gane cewa da ni'imar da Allah ya yi mai da azabar da Allah ya yi mai duk alheri ne gare shi. Saboda an ce mutum bai zama cikakken mumini sai ya kasance yana gode ma Allah akan musiba ko azabar da Allah ya sauka mai, kamar yadda ya gode ma Allah akan alherin da Allah ya mai da ni'imar da Allah ya mishi. Ko wacce sai ya zama na godiya iri guda haka musu, baka bambanta wagga da wagga. Saboda ko wasu da kai in dai mai hankali kake, da kai tunani, za ka gano ni'imar da a cikin ta. Azabar nan akwai ni'ima cikin ta, ita ma ni'imar nan akwai ni'ima cikin ta, amma ga mai hankali. To kuma ni'imar nan akwai azaba cikin ta, kuma azabar nan akwai azaba cikin ta. To dole sai ka zaɓa, don ni'imar nan daga zaran baka zaɓi ni'imar da a cikin ta ba ta haƙiƙa, to sai ta koma maka azaba. Ita ma azabar nan daga zaran baka zaɓi ni'imar da a cikin ta ba, sai ta zama maka azaba, kuma lunkin azaba bisa azaba kenan. To Allah ya tsare mu.